Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shi, babu mai ɓad da shi. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara mishi ɓata, ba ka samun wani makusanci ko masoyi, ballantana mai kawo ɗauki da zai agaza mishi ya shiryar da shi. Mun yadda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Zukatanmu sun yadda da haka, bakunanmu na maimaita haka, gabanmu na aikata shaida akan haka. Mun kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya da masu kashe-kashe ba su so haka ba. ‘Yan uwa, wannan Juma'a ta musamman ce, domin a tsarin kalandar Musulunci ko kalandar hijira, wannan ita ce Juma'a ta ƙarshe. Rana ita yau muna cikin sabuwar shekara ta hijira in Allah ya kai mu. A yau na zaɓi ɗan waiwaya in ɗauko wata daga cikin hudubobin da na gudanar shekara 2 da suka gabata, in ba na manta kwanan watan ba, a wannan masallaci. Wato, dukkanmu mun yadda cewa matsaloli sun mana yawa, kama daga matsalar tattalin arziki, matsalar tsaro, matsalar zamantakewa, taɓarɓarewar tarbiyya da koma bayan ilimi. Duka waɗannan suna daga cikin matsaloli da suka yi ma rayuwarmu a matsayinmu na al'umma tarnaƙi. Kuma dukkanmu mun amince cewa dole akwai wani abu da babu shi ko wasu abubuwa da suka kuɓuce ma al'umma, shi yasa muka samu kanmu a cikin haka. Sai dai wajen gano wani abu ne, to ta nan kuma za a iya shan bamban. Amma ina ganin ba za mu yi jayayya da kowa ba, ko da shi ne sarkin jayayya, idan na ce ni a fahimtata ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa muka samu kanmu a wannan matsaya shine rashin kirki. Kirki ya yi ƙaranci. Ban ce kai fa baka da kirki ba, balle ka fara musun tun yanzu. Cewa na yi kirki ya yi ƙaranci a cikin al'ummar. Na? Wani abin mamaki shine dukkan al'ummomi sun yadda da cewa duk al'ummar da kirki ya ɓata a cikinta, to za ta ruguje.
Dukkan al'ummomi sun yarda da wannan. Da haka dole ne mu dawo mu duba cewa, to idan al'ummomi sun yarda kirki abu ne mai amfani, kuma shi ne yake riƙe wuri, idan ka ga an ce gida ya watse, to an samu rashin kirki ya shiga gidan. In ka ga zamantakewa ta lalace, an samu rashin kirki ya shiga cikin zamantakewar. Ashe in haka ne, sai mu duba, to me addini yake faɗa dangane da kirki, musamman ma me addininmu yake cewa. A mahangar addinin Musulunci, ba daga kan al'ummar Annabi Muhammad kaɗai Allah ya yi umarni da kirki ba. Allah ya yi umarni da kirki tun daga farkon Musulunci. Ɗauki misali, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu misalin Banu Isra'il. Allah ya ce, "Wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il, la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husnan wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun." Wannan tana cikin Suratul Baqara, aya ta 83. Allah ya yi maganan Banu Isra'il, ya ce ya ɗauki alkawari daga gare su cewa kar su bautata wani in ba Allah ba, iyaye biyu a kyautata musu. Tushen kirki kenan. Tushen kirki shine girmama na gaba. Tushen kirki shine me? Girmama na gaba. Kama daga kan iyaye har zuwa waɗanda suke sun yi kama da iyaye. Wani bai haife ka ba, amma ya kai ya haife ka. Wani ba ku fito ciki ɗaya da shi ya zama wanka ba, amma ya girme ka. Rashin kirki ne ka zama mara kunya, ka dinga kausasa masa magana, kana ɗaga masa murya. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, da kuma makusanta na jini, ka kyautata wa iyaye, ka kyautata wa makusanta na jini. Yau mutum nawa ke iya kyautata wa iyayensa, har ma a ce kuma yana riƙe da dangi makusanta na jini, yana taimaka musu, yana zumunci da su? Karka ce, "Ai ni ba ni da kuɗi." A'a, to ai Bahaushe ya ce zumunci a ina yake? A ƙafa yake. Idan ba ka da kuɗi, ai kana iya takawa ka je ka gaida wan babanka, ƙanin babanka, maƙocin babanka, abokin babanka, da sauran mutane waɗanda suke makusanta. Wal yatama, da marayu. Yau daga cikin waɗanda suka zama hatsari a ƙasan nan suke kashe mutane, wallahi akwai marayu da waɗanda suka yi kama da su. Wani ya tashi bai da iyaye, ya zama maraya, kun ƙyale shi yana gararamba har ya tsinci bindiga a hannunsa. Yanzu wa zai ƙyale a cikinku? Kowa ma haushinsa yake ji. Mu gaya wa kanmu gaskiya, yanzu marayun da ake suka tashi a IDP camps, suke cikin psychological trauma, suke cikin mummunan tunani, suke cikin matsala ta tunani, me kake tsammanin za su zama nan gaba a ƙasar nan? Wallahi dole fa mu tashi mu yi wani abu. Maza maza a canja tunaninsu, kada su ma su ɗauki bindiga. Wal masakin, da talakawa.
Yau mutum nawa ke kulawa da talaka? Ha? Yau mutum nawa ke tunawa da talaka? Ba su da yawa. Inda akwai tsare-tsare mai kyau na kulawa da talakawa a ƙasar nan, inda tsare-tsaren da gwamnati take yi na rage talauci a ƙasar nan yana kaiwa ga talakawan, ko da yake talakawan fa biyu ne, akwai talaka na haƙiƙa, akwai talakan talauci. Talakan talauci shine wanda ya talauce a zuciya, duk abin da ka bashi ba zai ƙoshi ba. Shi wannan da ya ga an ware wasu kuɗi an ce za a raba wa talakawa su yi kaza da kaza, sai ya je ya buɗe store ɗin corona ya ajiye. Ko kun manta ne? Ha? Ba waɗanda suka fi ku talauci ba ne suka ɓoye abin da za a ba ku lokacin corona? Ko ba gane zancen ba ne? Ai akwai talakan talauci, akwai talakan gaskiya. Allah ya sauke. Sannan kuma sai aka ce ku dinga gaya wa mutane magana mai kyau. Ha? Ka dinga iya control, ka dinga iya sa wa bakinka akala. Kar ka dinga sake bakinka kana gaya wa mutane magana yanda kake so. Kaga kenan ashe tun Banu Isra'ila an nuna musu kirki. To kuma wani abin mamaki da Musulunci shine, hatta ko rabuwa za ku yi, cewa aka yi ku rabu a kirki, kar a rabu a tsiyace-tsiyace. Ha? Ko Alƙur'ani bai gaya mana in za ka saki mata, ka aure ta, kun zauna na ɗan lokaci, in za ka rabu da ita, ka rabu da ita da me? Da mutunci da kirki. At-talaqu marratan, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ko ka rabu da ita da kyautatawa. Yau a cikin a ƙasan nan, wace al'umma ce ka san tana sake mata saki na wulaƙanci kamar mu? Tsakani da Allah, suwaye suka fi yawan zawarawa a Najeriya? Kaga an safa tana nan, amma bakin ya ƙi sake ta. Kaji wani ya ce mu ne. Tsakani da Allah, suwaye suka fi yawan zawarawa a Najeriya? Kaga da mata aka tambaya za su ba da ansa da wuri, amma da yake mu muke aikatawa, mu muke sakin, ba ma so mu ce mu ne. Ko baka faɗa ba, Allah dai ya sani. Ko baka faɗa ba, Allah ya sani. Kai, ba ma Allah ba, duk mutanen ƙasar nan sun sani. Akwai wata shekara fa da zawarawa suka ce za su yi taron zanga-zangan zawarawa miliyan 2. Aka dinga yaya, ai wannan cin mutunci ne, ai wannan tonan asiri ne. Wani asiri? Ai mu daina sake su kawai. Kuma in ya zama dole mu sake su, mu bi ka'idar addini, shine mu sake su a cikin kyautatawa, a cikin mutuntawa. Yanda ka aika da mota aka ɗauko ta, yanzu ma sai ka ɗau mota a kai ta, bayan ka bar mata ɗaki ta yi idda. Sannan ka kawo wasu kuɗi daidai da sadakinta ko fiye da sadakinta, ka ce ga wannan kyayi ce fa ne kafin ki samu manemi. Alagata, ina ganin watakila sai mun je wajen su distinguish mun ce su taimaka mana su yi doka a ƙasan nan cewa duk wanda ya saki mace haka nan kawai ba tare da ya mutunta ta ba, a kama shi a kulle shi, domin fasiki ne. Yau ban ji ana kabbara ba, ka san karatu. Wannan ba na kabbara ba ne, wannan na inna lillahi ne. Allah ya sa mu gama lafiya. Saboda haka kaga kirki kenan abu ne wanda addinai sun san shi.
Allah ya yi umarni da shi ko da za ka rabu da mace ma. Masana falsafa irin su Aristotle suna cewa kirki ba wani abu ba ne sai ba wa wanda yake buƙatan taimako taimako, ta yanda babu wani abu da kai mai taimakon za ka samu amfani, illa kawai shi ne kaɗai zai samu taimako, zai samu amfani. Amma duk taimakon da ka yi sai ya dawo maka da wata riba, to wannan ba taimako sunan shi ba, ciniki sunan shi. Kasuwanci ne, give and take ne. Amma idan ya zama ba wani amfani da ka samu, to wannan shine ake kira taimako a mahangar masana. Kuma taimako a kirki ya haɗa da yafiya, a maka laifi ka yafi. Ya haɗa da raba damuwa, ka ga ɗan uwanka cikin damuwa, kai ma ka damu saboda ya shiga damuwa. Haka muke? Da mutum ya shiga damuwa sai a koma na mutumin naka, kaga mutumin naka kuwa? Ce waye? Ba ka san shi ba. Me ya faru? Ya ce ai matar shi ma ta bar gida. Kai iya gudunmawar da za ka bayar kenan tsegumi. Ka san da mata ke tsegumi, yanzu ku han masallaci, liman na tsegumin mamu, mamu na tsegumin ladan, ladan na tsegumin na'ibi, na'ibi na tsegumin liman. Saboda haka kenan kirki ya haɗa da nuna ƙauna da ƙasƙan da kai da jin abin da ya damu wani ya dame ka. Kuma shi kirki ba yi da addini kuma ba a yin sa don ramuwa. Ba wanda yake maka kirki kaɗai aka ce kawa kirki ba, har wanda bai maka kirki ba, in kai mutumin kirki ne to za ka masa kirki. Mutane ne manzon Allah ya zo zai shiga Maka, garin da aka haife shi, suka hana shi, suka mai da shi zai koma Madina. Kuma sai aka haɗu da wasu daga cikin mutanensu su kuma sai sahabbai suka ce a ɗau mataki a kansu. Sai Allah ya ce a'a, masu addini ba su haka. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami Allah ta'adilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wato kada ƙin mutane waɗanda suka tare ku daga ɗakin Ka'aba ya ɗora ku Allah ta'adilu, wato ya hana ku an ta'adilu, kada ya hana ku kuje ku yi adalci. Kada wannan ƙiyayyen mutane ta sa ku ƙi musu adalci. Wallahi azim, a zamantakewan Najeriya da Allah zai taimake mu, mu musulmai mu dawo kan kirki, wala Allah da mun fi cin nasara akan waɗanda ba mu ba. Kakanninmu da kirki suka ci nasara a ƙasar nan, mu kuma yanzu mun rasa me za mu yi ma, saboda me? Mun yi watsi da hanyar kakanninmu ta kirki, mu zama mutanen kirki. Al'imamul Qurtubi da ya zo yin bayani akan wannan aya sai yake cewa Al'akfash ya yi bayanin cewa wannan magana cewa da aka ƙarasa aka ce wa ta'awanu alal birri wattaqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan, wannan magana da aka faɗa fa Sabuwar magana ce fil aka fara ta, cewa ku dinga taimakon juna akan kirki da bin Allah. Yau duk inda ka samu wani mai yin aikin alheri a cikinmu, to ka koma gefe kaɗan za ka ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, ga wasu nan sun ƙirga kansu wai su kuma 'yan adawa ne, ba sa son a yi alherin. Ko menene shi, in dai a cikinmu ne, to za ka ga cewa mun zama wato masu cin junanmu. Da haka Allah ya yi umarni, in ji al'imamul Akfash yake cewa Allah ya yi umarni ne a wannan ayar ga mutanen duniya gaba ɗaya su zama masu kirki. Ba a ware an ce sai mai addini ko mara addini ba, domin shi kirki bai da addini. Amma addini baya cika sai da kirki. Ha? Ban sani ba ko ka ji abin da na faɗa. Kirki bai da me? Bai da addini. Amma addini baya cika sai da kirki. Bi ma'ana, kana iya samun wanda bayi da addini amma yana da kirki. Za ka iya samun wanda bai yadda ma akwai Allah ba, amma shi bai yadda ya taɓa haƙƙin wani ba. Ai akwai ire-irensu, duniya ta shaida irin waɗannan da yawa. Kaga mutum bai yadda akwai Allah ba, amma bai yadda ya taɓa haƙƙin wani ba. Ha? An taɓa nuna hoton ƙofar wani masallaci a tsakiyar Turai. Mutum da ya tuɓa takalmin shi, sai ya ciro wallet ɗin shi, jakar kuɗin shi, da katin ATM da wane ne da wane ne, sai ya ɗora a kan takalmin, kuma ya ɗau wayarsa irin wannan ya ɗora a kan takalmin, ya shiga masallaci. Ha? A tsakiyar ina? Ba a Kaba na ce maka ba fa. Yawwa, ka san saboda ka gane cewa shi kirki ana iya samun shi a ko'ina. Abin da ake buƙata shine ka yadda kana so ka zama mai kirkin. Yau yanda ake 'yan tsince-tsince a ƙofar masallaci a nan, in aka fita sai ka ji rana ita yau an ɗauke takalmi. Rana ita yau mutum ya shigo masallaci ya yi sallah ya fita ba takalmi. Amma a Turai za a iya yin abin nan, za a shiga masallaci a ajiye waya da takalmi. An taɓa samun dogon layi a ATM a Turai. 'Yan sanda suka yi mamaki, nan layin bai kamata a samu layi ba, suka zo suna bincikawa. To su nasu mashin ɗin, in ka sa kati, in ka danna kuɗi, katin ne zai fara fitowa sannan kuɗi ya fito. Ashe wata kawai da katin ya fito sai ta yi me? Sai ta manta bata jira kuɗin ba ta tafi. Kuɗi ya fito, kowa ya zo wannan mashin ɗin sai ya kauce, sai ya je wancan. Shi ya haifar da layi a wancan. A tsakiyar suwa, ya sunansu? Na gaya ma kirki bai da addini. Kirki bai da addini, amma addini baya cika sai da kirki. Saboda haka al-Imam al-Qurtubi ya kawo maganar Akfash cewa dukkan mutanen duniya an umarce su da su yi kirki. Al-Imam al-Mawardi yana cewa abin da yasa aka ce ka yi abu biyu, wa ta'awanu alal birri wat taqwa, saboda shi albirru yana sa Allah ya ƙaunace ka, biyayya ga Allah tana sa Allah ya ƙaunace ka. Taƙawa, tsara dokokin Allah, kana kaucewa zaluntar bayin Allah, sai bayin Allah su ƙaunace ka. Shi yasa aka ce ku dinga taimakon juna akan wannan. Ba za mu samu zaman lafiya a ƙasanmu ba sai mun yi kirki kuma mun taimaki junanmu akan kirki. Wani abu da zai sa ka zama mai kirki shine ka zama kana da jarumtaka. Ha? Ka zama kana da me? Jarumtaka. Ka san jarumtaka ko? In an ce wannan jarumi ne, me ake nufi? Ha?
Akwai bambanci tsakanin jarumtaka da rashin tsoro. Wani bai da tsoro amma ba jarumi ba ne. Domin malamai sun ce jarumtaka ita ce ka yi ƙoƙarin sadaukarwa don ƙwato wani haƙƙi, ko don tsare wata ɓanna, ko don jurewa wata damuwa. Wannan shine jarumtaka. Watakila ya kamata mu yi huɗuba ta musamman akan jarumtaka, saboda yanzu muna da ragwage waɗanda ake ganin su kaman jarumai. Mutum ya ɗau bindiga ya ɓuya a jeji, sai ya fito ya yi shigan burtu ya kashe mutane. Ai wannan rago ne, matsoraci ne, ba jarumi ba ne. In jarumi ne, ya fito kan titi ya ce shi ɓarawo ne, ɗan bindiga ne, in an isa a kama shi, in ba mu haɗa shi da zabaniyawan Najeriya ba. Allah ya sa mu dace. Daka kirki yana buƙatan jarumtaka, domin jarumi shi ke iya kyauta. Rashin jarumtaka ya sa ba ka iya kyauta saboda kana tsoron talauci. Ina fata ana fahimta. Shi kuma manzo Allah da yake jarumi ne, yana kyauta ta wanda baya tsoron talauci, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akwai maganganu da yawa akan abin da ya shafi kirki. Suna cewa kirki wani hutu ne da yake shiga cikin zuciyar ɗan adam, ya sa ɗan adam ɗin ya zama yana da halaye na ƙwarai, irin su ƙauna. Ba za ka zama mai kirki ba in ba ka ƙauna. In na ce ƙauna kuma, ba ina nufin ƙaunar da kake wa matarka da 'ya'yanka kaɗai ba, a'a, sai kana ƙaunar bil'adama, sai ya zama za ka iya wa kowane ɗan adam kirki. Sannan kuma kirki wani abu ne, wani iri ne da da za a shuka shi a cikin al'umma, to wannan abin da zai tsiro sai ya samar wa al'ummar inuwar zaman lafiya da ƙauna da ƙanƙan da kai da girmama juna. ‘Yan uwa, kirki muka rasa muka samu matsala. Za ka iya cewa kirki ai wani babban aiki ne. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yi misalin kirki da abu biyu. Ya ce, la tahqiranna minal ma'arufi walau an talqa akaka bi wajhin taliqin. Karkare na abin kirki ko da da ka haɗu da ɗan uwanka ne ka yi murmushi. Amma haka kawai wai ran Juma'a ma ka ga mutum ya dake ran Juma'a ɗin, alaga ta malam, me ya faru da za ka dake? Ka ɗan yi murmushi mana. Malamai suka ce murmushi in ya haɗu a cikin al'umma saboda kirki yana maganin cututtuka. Cututtuka irin na damuwa, irin waɗanda ake kiransu depression, irin su anxiety, wato ciwon zaƙuwa da ciwon damuwa, mutum ya dinga jin haushin kowa da komai. Rashin kirki yake jawo shi. Yana rayuwa cikin marasa kirki, sun ƙi yadda su gane damuwar shi, sun ƙi yadda su saurare shi ya gaya musu damuwar shi.
الحمد لله تعالى، نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله تعالى فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد،
فيا أحبتي في الله، قد تضاعفت الأمور وتكاثرت المشاكل حتى كنا حيرانا لا نعلم ماذا نقول، لأن المشاكل تزداد يوما بعد يوم. فتساءل الناس: ما الذي جعلنا في هذه الحالة؟ وكل يرى بعينيه التي تختلف عن عيني آخر. لكنني إن سئلت ما السبب، أستطيع أن أقول: عدم الإحسان. لو كنا محسنين لما وجدنا أنفسنا في هذه الحالة. أما رأيتم أن الإحسان قد أمر الله به بني إسرائيل وأخذ ميثاقا منهم على ذلك، ناهيك قوله تعالى: وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا. شوف، يقول الله سبحانه وتعالى: قولوا للناس حسنا، بعد أن قال: وبالوالدين إحسانا. وقد أمرنا الله سبحانه وتعالى بالإحسان حتى عند الفراق وعند الطلاق. أما رأيتم قول الله سبحانه وتعالى: الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. لا بالطرد والشتم والضرب، بل بماذا؟ بإحسان. ثم قد بين العلماء من شتى نواحي العلم معنى الإحسان، فقالوا: أن تعين رجلا ليس لك من وراء الإعانة أي نوع من المنفعة. وقد قال الله سبحانه وتعالى: هذا الإحسان لا بد وأن يكون مطلقا، ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا. بمعنى أنكم لا ينبغي أن تعتدوا لشنآن قوم. ثم أمرنا بالتعاون وقال: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. في تفسير هذه الآية الكريمة أيها الأحباب، قال القرطبي: قال الأخفش: هذا منقطع من أوله، بمعنى أن الله سبحانه أمر جميع الناس أن يكونوا متعاونين على البر والتقوى. التعاون على البر والتقوى يجعلنا أن نعيش في أمن وسلام، حتى في أنفسنا، في قلوبنا. لا يكون الأمن في قلب الإنسان إلا إذا كان متعاونا مع غيره. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يتعاونون على البر والتقوى. نسأله سبحانه وتعالى ألا يجعلنا من الذين يتعاونون على الإثم والعدوان. All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him, we believe in Him, we bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala, and Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, today, as we are witnessing the last Friday in the Hijrah year, I deemed it necessary to look back and discuss what we have discussed earlier in one of our sermons 2 years back on the issue of kindness. This is very important because our society is facing numerous challenges and problems. Insecurity, banditry, killing, kidnapping, security, I mean, economic backward, education failure, and whatever. But what are the reasons? You may perceive something different while other person perceive another. But if I am to give a reason from among several reasons that made us to find ourselves in this condition, I will say absence of kindness. We are not kind to ourselves. That is why we are in problem. And kindness is one of the things that you found in any religion. Allah subhanahu wa ta'ala ordained kindness not just to the Ummah of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, but look back to Israelites. Look at what Allah subhanahu wa ta'ala said. And remember, we took a covenant from the children of Israel to the effect, worship none but Allah, treat with kindness your parents and kindred. In this verse, Allah subhanahu wa ta'ala mentioned kindness to parents and to the people that are near to you. One thing about kindness is it is a behavior marked by acts of generosity, consideration, or concern for others. You have to be feeling, you have to be sharing other people's feeling before you become godly. You can't be godly when people are suffering and you are happy about that. How can you be godly by that? And one thing about Islam is that it encourages kindness even if we are departing. Look at what Allah subhanahu wa ta'ala said concerning divorce. Allah subhanahu wa ta'ala urged us to hold together with our wives or to divorce them in kindness. Therefore, it is very important to understand that kindness is very key in keeping any society in peace. Early scholars of philosophy, like Aristotle, defined kindness as helpfulness towards another person who is in need without any benefit in return. If you are benefiting from helping me, then you are not kind to me. What we are doing is trade. It's a commerce. We are exchanging. You are benefiting while I am benefiting. And Allah subhanahu wa ta'ala said, you are not going to be kind only to those who are kind to you, but even to your enemies. Look at what Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran. For the purpose of time, I will only mention benefits of kindness. It will keep people in peace and it will help to promote their health condition. You can't find people living in anxiety or living in psychological trauma or having depression if there is kindness within them. Even the level of high blood pressure will be reduced if there is kindness. Please, My listeners, brothers and sisters in Islam, please be kind to yourselves and be kind to others. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to increase kindness between us. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.